أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين. وصلى الله على حبيبنا وحبيب إله رب العالمين أبو القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A ƙoƙarinmu na muga cewa mun ma mutane bayani na matsaloli daban-daban wanda zai amfane su a ɓangaren lafiyansu, yadda za su iya warware lalurori ko cututtuka da yake damunsu da kansu da kansu, musamman gwargwadon abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya fahimtar da mu. A mun faro muku bayani a baya dangane da yadda ake warware sihiri da ake ma namiji ya kasa saduwa da iyalinsa, ya kasance baya iya jima'i da matarsa. Ya za a warware wannan sihirin? Mun yi bayani. Mun kawo muku bayanin cewa su ma mata ana masu irin wannan sihirin. Muka faɗi nau'in irin yadda yake aukuwa ga mata. Da farko akwai rabtul man, wato mace ta riƙa hana mijinta ya sadu da ita ba da son ranta ba, amma ta kasa bari ya sadu da ita. Akwai rabtul istiddad, akwai da dai sauransu da sauransu. Akwai wanda ake cire mata sha'awa, mazan ma ana cire masa sha'awa kwata-kwata, ya ji in yana saduwa da matansa baya jin komai. To a irin wannan mun kawo magungunan da za a yi amfani da shi a bidiyon da ya gabata. To yanzu za mu yi muku ƙari akan maganin da muka faɗa, ya ake warware wannan sihiri ɗin ta hanyar magani kai tsaye. Da farko, duk wanda yake fama da nauyin irin wannan sihiri ɗin zai samu ruwa a ƙwarya mai tsafta, ko kuma kafin ya samu ruwan zai nemi tawada mai tsafta, sai ya rubuta wannan aya ɗin. Ya rubuta wannan ayan, ga ayan kamar haka: Ƙala Musa ma ji'tum bihi sihira, ma ji'tum bihi sihru, inna Allaha sayubtiluhu, inna Allaha la yuslihu amalal mufsidin, wa yahiqqallahu al-haqqu bi kalimati walau karahal mujrimun. Wannan za a same ta a cikin Suratul Yunus daga aya na 81 zuwa 82. To wannan ayan zai rubuta, wato in ya rubuta wannan aya sai ya samu man habbatus sauda, sai ya shafe wannan rubutun, ko in ce ya wanke kenan da wannan man habbatus sauda ɗin. Sai wanda aka ma wannan sihiri ɗin sai ya sha kuma ya riƙa shafa jikinsa. Zai yi ta maimaita wannan aiki ɗin na tsawon wato aƙalla na tsawon lokaci, aƙalla kwana 3. Ya yi kwana 3 yana maimaita wannan aiki, da izinin Allah wannan sihirin zai lalace. Sai mataki na biyu wanda za a iya lalata wannan sihiri ɗin, ana rubuta wato ayoyi na ruƙa. Bayan an rubuta sai a wanke, sai a riƙa sha ana wanka da wannan wato ayoyin da aka yi ruƙa ɗin a cikin ruwa ko aka rubuta, sai a riƙa sha ana wanka na tsawon lokaci, shi ma wannan sihiri ɗin zai lalace. Wato wannan bayanin ne ƙari ne akan magungunan da muka bayar. Kenan in kai wannan, kai wancan, kai wancan, insha Allah ɗaya daga ciki za a samu nasara. Musamman ma idan kana itikadi cewa Alƙur'ani waraka ne, in kana itikadi cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya fi ƙarfin sihirin mai sihiri, to insha Allah aka yi za a warke a samu lafiya daga wa'innan nau'o'i na sihiri. Sai da abin da za mu yi jan hankali gare shi, musamman ga 'yan uwanmu almajirai, cewa wannan bidiyo namu a riƙa yayaɗa shi a group group, amma ba mu yadda mutane su riƙa amfani da sunayenmu suna neman kuɗi ko kuma suna damfarar mutane da shi ba, saboda bayanai suna kawowa gare mu, akan ɗauki bidiyon mu a yanke sai a ce ga magani, amma wai kada a yi magana da mu kai tsaye, sai dai a yi magana da su ta hannunsu. To kun ga anan abin nan, kana iya ɗaukan maganin mu ka yi amfani da shi ko ka taimaki mutane, amma kar ka yi amfani da sunan mu ka damfari mutane.
Gaskiya muna jan hankali a daina, ba mu yadda a yi damfara a sunanmu ba. Su kuma mutane da suke sauraron, muna ba su shawara, lallai mu ƙofar mu a buɗe take. Duk wanda yake da tambaya ko neman ƙarin bayani ko wani abu yake so gare mu, ya mana magana kai tsaye. Kuna kallon hoton mu, kuna jin muryar mu. In kai magana da wani ka ji ba mu ba ne, kakka yadda ka kulla wata alaka wato da shi da sunan mu. An fahimta? Saboda mutane sai ka ga abubuwa akwai ban mamaki. Maimakon an faɗi magani, in za ka taimaki wani, ka ɗauki maganin nan kai mai, ka ce to ga magani zan baka, ka bashi abin da za ka karɓa karɓa, ba sai ka yi amfani da sunan wani. So mu ba mu da niyan damfara, kuma ba mu damfarar mutane. Duk wanda ya je ya yarda da wani, bai ji muryar mu ba, bai gan mu ba, ya je magana da wani, wannan in aka damfare shi kai ya ce mu ne. So muna faɗan wannan ne saboda abubuwa da muke ji nan da cin yayi yawa. Mutane su ce an tura musu wani, sun ga bidiyon mu, amma an ce ba wai a magana da mu kai tsaye. Mun ba da lokacin da za a iya contact ɗinmu, shine daga ƙarfe 9 na safe zuwa 4 na yamma. In ka wuce lokacin ya wuce, in ka mana magana ka ga mu amsa ba, sai ka jira gobe. Insha Allah za mu amsa mu mutane, in dai ba wai lalura ba. So da wayannan yan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.